Abubuwan da wannan gwamnatin suke yi ba da gaske suke ba. Maganar salwantar da dukiyar al'umma ce ta ƙashin kansu don su samu biyan bukatarsu. Kuma insha Allahu a ƙarƙashin shugabancin Atiku Abubakar za a gyara waɗannan abubuwan. Ka ga mutane masu dangwala ƙuri'a wanda suka shiga ƙuncin rayuwa mulkin APC, kaga suna fita jam'iyyar ADC? Ba sa fita jam'iyya. Su ba maganar jam'iyya ba ce ba. Jam'iyyar ADC ita kaɗai ce jam'iyya a jihar Katsina da ta gudanar da zaɓuɓɓukan hidda 'yan takara. Bari in baka misali: a zaɓen gwamna akwai wani wanda ya sai gwamna, wanda ya sai fom ɗin takara tare da mai girma gwamna Dikko Radda? Babu, shi kaɗai ya saya. Amma mu mutum biyar suka sai fom, ko mutum biyar ɗin nan aka ba su dama su je su zauna su daidaita tsakaninsu, ba samu suka daidaita ba. Sannan magabata suka shiga na jiha suka su daidaita tsakaninsu, sun samu sun daidaita. Daga baya kuma suka dawo suka ce ba su yarda ba. Sannan muka kwashi jiki muka tafi Abuja gurin magabata ga baki ɗaya na ƙasa, su ma suka zauna suka sake yin sasanci. Kuma aka sake dawowa nan, wasu kuma suka ce ba su yarda da wannan sasancin da aka yi ba.
Muna tare da Honorable Suraja Aminu Makera, jigo a jam'iyyar ADC a jihar Katsina. Honorable, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum.
Jam'iyyar ku ta ADC, wasu na ma ta gunagunin cewa kamar ta yi shiru, ta yi tsit a jihar Katsina, kamar ma babu ita. Me ke faruwa ne?
Ai kuwa ba za a ce mun yi shiru ba, Abdullahi. Jam'iyyar ADC, kamar yadda nake ta bayani, ita kaɗai ce jam'iyyar adawa a Najeriya. Kuma sanin kowa ne cewar mu kaɗai ne muke da 'yan takara, musamman takarar shugaban ƙasa da gwamna. Muke da sanannun mutane, gogaggun mutane wanda suka ƙware sha'anin mulki da magance matsalolin al'umma. Kuma shi ya sa kake ganin muna ta ƙara samun karɓuwa. Kullum mutane suna ƙara ba jam'iyyar ADC goyon baya. Saboda haka muna nan muna ta shirye-shiryenmu. Na san ƙila tunaninka don baka ganin billboards ko motoci suna yawo. To ai tsarinmu daban, tsarin gwamnati daban.
Amma misali, watakila tunda ana tunkarar 2027 kuma kugen siyasar nan an riga an buga shi, wani tanadi kuka ko kuma wani tsari kuka na tunkarar mutane?
To kaga inda kana bibiyar abubuwan da suke faruwa, ka ji irin bayanan da ɗan takarar shugaban ƙasa ya fito ya yi ma al'ummar Najeriya kai tsaye. Ya bayyana irin matsalolin da wato cire tallafin man fetur ya jawo ma al'ummar Najeriya da ƙuncin rayuwa da aka shiga. Kuma ya yi bayani kan yadda zai yi maganin wannan, kuma ya bayyana cewar insha Allahu in Allah ya bashi shugabanci zai dawo da tallafin nan, kuma komi zai koma yadda yake. Kuma zai ci gaba da bayani akai-akai kan sauran matakan da zai ɗauka game da tsaro, tattalin arzikin ƙasa da kuma aiwatar da kasafin kuɗi, wanda ita wannan gwamnatin cikin shekara 3 da ta yi har yau bata aiwatar da kasafin kuɗi ba, kuma bata ɗauki wasu matakan a zo a gani ba game da wato ƙalubalen tsaro da ake fuskanta. Haka kuma yadda ta bar tattalin arziki ya taɓarɓare, ba dama, ba sana'a, ba aikin yi, darajar naira ta lalace, ba mutanen da suke shigowa su saka hannun jari a Najeriya. Duk a hankali a hankali zai fito ya bayanin waɗannan abubuwan. Kuma kana ganin yadda mutanen Najeriya suke gamsuwa da bayanan shi, suke amincewa da ƙudurorin shi, kuma suke ci gaba da ba jam'iyyar ADC goyon baya.
Abin da kawai ke ba waɗansu 'yan Najeriya tsoro shine batun shugabancin jam'iyya ɗin nan. Har yanzu batun yana gaban kotu. Akwai tsagin Sanata David Mark, akwai kuma tsagin ainihin shi Honorable Nafi'u Bala Gombe. Wasu na zargi ko kuma suna tsoron cewa kar a zo a zaɓi ADC ɗin nan, a zaɓi Atiku Abubakar, amma daga bisani a je kotu ta rushe ko kuma ta anshi kujerar ta ba wani saboda rikici na shugabanci da ainihin ita jam'iyyar take fama da shi.
Ai an riga an wuce wannan. In ka diba ka gani, shekara ɗaya da rabi da ta wuce, tunanin da ake ta ko za mu iya samun jam'iyya da za ta yi ƙarfi ta adawa wadda za ta iya gogawa da gwamnati. Amma shekara ɗaya da suka wuce Maganar da ake yi ko jam'iyyar ADC za a bata ta yi takara ko ba za a bata ta yi takara ba. Wata 6 da ya wuce, magana da ake yi ko za mu iya cin zaɓe ko ba za mu iya cin zaɓe ba. Amma sati ɗaya da ya wuce, in ka lura, magana da ake yi Najeriya, ko ya taya ta ina ma jam'iyyar APC za ta bi ta yi maguɗin zaɓe, babu ta inda za su bi ta yi maguɗin zaɓe. So magana shari'a ta jam'iyyar ADC, ai an wuce wannan. Ana maka magana yanzu an buɗe abin nan campaign, to wake magana kuma hana jam'iyya takara?
Amma dai har yanzu batun yana gaban kotu.
Yana gaban kotu, amma ai in ka tuna cewar an je kotun koli kan wannan batun, kuma kotun koli ta tabbatar da cewar David Mark shine shugaban jam'iyyar ADC, ta amince da shugabancin shi.
Amma har yanzu dai rikicin bai ƙare ba.
Ai iyakar rikicin sai dai ta a sake komawa kotun koli. In an koma kotun koli kuma, wannan hukuncin da ta riga ta aiwatar da shi tun farko cewar ta yarda da shugabancin David Mark, ba canza shi za ta yi ba.
Yanzu mu dawo nan jihar Katsina. Jam'iyyar nan taku ta ADC tana da 'yan takarar gwamna kusan guda biyu, akwai Sanata Ahmad Babba Kaita, akwai kuma Honorable Salisu Uli. Ya za ku yi ku tunkari zaɓen 2027 da 'yan takara biyu?
Insha Allah muna sa ran sati mai zuwa a hukumar zaɓe za ta hidda sunayen 'yan takarar gwamnoni na kowace jiha. To za ka jira ka gani, in ta hidda za mu haɗa kai gabaki ɗaya a yi tafiya guda ɗaya jam'iyyar ADC. Kamar yadda nake magana, ba wai magana wa ya samu takara ko ba wa ke bai samu takara ba, maganar da muke maganar halin ƙuncin rayuwa da muke ciki a Najeriya. Wace jam'iyya ce za ta iya kai gaci ta hidda mutane daga wannan ƙuncin? Babu wata amsa sai jam'iyyar ADC. Mu kaɗai ne muke da ɗan takarar shugaban ƙasa, mu kaɗai ne muke da 'yan takarar gwamna masu nagarta. In jam'iyyar da ke da ɗan takarar shugaban ƙasa ba ta da ɗan takarar gwamna, wani alƙawari za ta yi ma mutanen jihar Katsina? Ko jam'iyyar da ke da ɗan takarar gwamna ba ta da ɗan takarar shugaban ƙasa, wani alƙawari za ta yi ma mutanen Najeriya? Za ta yi alƙawarin gyara tattalin arzikin ƙasa ko za ta yi alƙawarin dawowa da tallafi? Shi yasa muke ta kira ga waɗannan sauran jam'iyyun adawa, idan da gaske adawa za su yi da gwamnatin APC, wannan shine kirana cewar su zo mu haɗa kai tare da su, su goya ma 'yan takararmu baya, mu ci zaɓe, mu kawo ma al'ummar Najeriya sauƙi.
Amma akwai jigajigai daga cikin jam'iyyar nan taku ta ADC irin su Mustapha Muhammad Inuwa, irin su Lawal Daura da suka bar jam'iyyar nan taku ta ADC. Shi Lawal Daura ya koma APM, Mustapha Inuwa ya koma Angulu ta koma gidanta na tsamiya, ya koma jam'iyyar shi ta APC. Wannan wasu na ganin kamar wagegen gibi ne aka bar ma ADC a jihar Katsina.
Ni ina ga babu wani gibi. Mu dama muna ta addu'a cewa Allah ya bamu ikon mutanen da suke za su dage su yi wannan tafiya ta tsakanin da Allah, Allah ya haɗa kawunan mu. Kuma kamar yadda ne bayani, a 'yan takara ne wanda suka yi takara ba su samu nasara ba, su ne suka fita jam'iyyar ADC, kuma wannan ba sabon abu ba ne ba. Zaɓen 2023 an yi takarar primary election, kuma da yawa waɗanda ba su samu takara ba sun bar jam'iyyar da ba su samu takara ba. Kuma a jam'iyyar ADC ma akwai wanda suka yi takara ba su samu takara ba, sun dawo sun canza jam'iyya. So wannan ba wani sabon abu ba ne ba, amma abin da yake da muhimmanci, ka ga mutane masu dangwala ƙuri'a wanda suka shiga ƙuncin rayuwa mulkin APC, kaga suna fita jam'iyyar ADC? Ba sa fita jam'iyya. Su ba magana jam'iyya ba ce ba. Wani kuskure da muke yi mu 'yan adawa, sai mu ɗauka cewar farin jinin da ke gare mu farin jininmu ne namu. Ba farin jininmu ba ne ba. Al'umma ne suke ganin, wato suna ganin haske, suna ganin alamun cewar za mu iya haɗa kanmu mu taimaka mu hidda su daga ƙangin wahala da ƙuncin rayuwa da ake ciki a Najeriya da salwantar da rayuka. So ba wai farin jinin mu ne ba ne ba ake son mu dan muna adawa. A'a, wannan tunanin ne na cewar suna da yaƙini za mu yi wani abu da zai kawo canji, kuma canji mai alheri Najeriya. So bai sa dan wani ya fita wata jam'iyya ka ce kuma wata jam'iyya ta samu rauni.
Amma akwai wasu daga cikinsu da suke zargin cewa kamar zaɓen fitar da gwani da kake magana na tsaida ɗan takara ɗin an yi shi ne ba bisa ƙa'ida ba, wanda su ma suke gudun ko kuma suke tsoron kada watakila a zo a yi hidima a ci zaɓen, amma daga bisani a je kotu a karɓe wannan zaɓe da aka yi, saboda suna zargin cewa ba a yi gudanar da zaɓen fitar da gwani yadda ya dace ba.
To in wannan haka ne, ba jam'iyyar za ta ci zaɓe ta zauna. Yanzu ka ga wani jigo a jam'iyyar ADC Ya fito ya faɗa cewar shi shugaban ƙasa ya aiko gurin gwamna cewar a ba wani ɗan takarar sanata a takara, kuma aka ba shi. Kaga wannan zai tabbatar maka da cewa ita ma jam'iyyar APC ɗin ba ta yi zaɓe ba. Jam'iyyar ADC ita kaɗai ce jam'iyya a jihar Katsina da ta gudanar da zaɓuɓɓukan hidda 'yan takara. Bari in baka misali, a zaɓen gwamna akwai wani wanda ya sai gwamna, wanda ya sai fom ɗin takara tare da mai girma gwamna Dikko Radda? Babu, shi kaɗai ya saya. Amma mu mutum biyar suka sai fom, ko mutum biyar ɗin nan aka ba su dama su je su zauna su daidaita tsakaninsu, ba samu suka daidaita ba. Sannan magabata suka shiga na jiha suka su daidaita tsakaninsu, sun samu sun daidaita. Daga baya kuma suka dawo suka ce ba su yarda ba. Sannan muka kwashi jiki muka tafi Abuja gurin magabata ga baki ɗaya na ƙasa, su ma suka zauna suka sake yin sasanci, kuma aka sake dawowa nan, wasu kuma suka ce ba su yarda da wannan sasancin da aka yi ba. So jam'iyyar ADC ita kaɗai ce ta yi tuntuɓi 'yan takara, ta yi magana da su, ta ba da dama a yi sasanci a hidda ɗan takara.
Wasu daga cikinsu suna zargin cewa kamar ƙaƙaba musu ɗan takara akai, ba lallai shine al'umma ke buƙata ba ko suke so ba.
Mu dai abin da muka sani, kamar yadda na yi bayani ranar nan, cewar mu ma jam'iyyar ADC ba za mu zauna mu ce duk abin da muka yi kashi 100% daidai muka yi shi. Akwai ajizanci tare da mu, akwai wuraren da muka yi kuskure, akwai wuraren kuma da aka yi daidai. Kuma wannan haka siyasa ta gada, haka ma rayuwar duniya ta gada gabaki ɗaya. Amma inda Allah ya taimake mu ya ruha mu asiri, 'yan takarar da suka fi kowane muhimmanci, ɗan takarar shugaban ƙasa da ɗan takarar gwamna, Allah ya ba mu basirar da aka hidda waɗanda suka samu karɓuwa gurin al'umma, waɗanda kuma in Allah ya kawo nasara za su iya wannan aikin.
Amma abin da wasu suke cewa shine, musamman shi ɗan takarar gwamna na jihar Katsina da kake magana, Sanata Ahmad Babba Kaita, wasu na zargin kamar ma ba da gaske yake ba, ana ta ruguguwar siyasa amma shi kuma ya ce yayi shiru, ko ma yana cikin ƙasar ko baya cikin ƙasar.
Baya cikin ƙasar, ya yi tafiya ne, kuma rashin lafiya ce ta same shi. Kuma wannan wani abu ne da zai iya faruwa ga kowa. Jarabta ce Allah ya bashi ta rashin lafiya, kuma insha Allahu yana samun sauƙi kuma yana gab da dawowa. Kuma mu mutanen da ke jam'iyyar ADC gaba ɗaya muna nan muna ta yin abubuwan da ya kamata. Kuma ka san muna da sauran 'yan takarar sanatoci da 'yan takarar state assembly da 'yan takarar rep, duk suna nan suna ta gudanar da shirye-shiryen zaɓen su.
To amma abin da wasu za su ce, wataƙila sai wuri ya ƙure sannan ya dawo ya fara neman mutane, ko kuwa dai tunda masu azancin magana na cewa kamar ba a fafe gora ranar tafiya.
Ai Sanata Ahmed Babba Kaita ai ba baƙo ba ne ba, ai sananne ne a jihar Katsina. Kowa ya san shi, ya san ayyukan shi, kuma ya san irin jajircewar shi, ya san ƙoƙarin shi. Saboda haka lokacin kamfen kuma kaga ai su ba a ma buɗe kamfen ɗin ɗan takarar gwamna ba, na ɗan takarar shugaban ƙasa aka buɗe. So in an buɗe ɗan takarar gwamna zai zo kuma zai zauna kuma za a yi kamfen da shi insha Allah, kuma muna tattare da nasara. Abubuwan da wannan gwamnatin suke yi ba da gaske suke ba, maganar salwantar da dukiyar al'umma ce ta ƙashin kansu don su samu biyan bukatarsu. Kuma insha Allahu a ƙarƙashin shugabancin Atiku Abubakar za a gyara waɗannan abubuwan, kuma 'yan Najeriya za su samu sauƙi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.